Sunusi Lamiɗo ya fusata 'yan siyasar Najeriya. Menene kuskuren Sheikh Makari a amsar da ya ba wa G-Fresh? Har yanzu wannan magana tsakanin fitaccen malamin addini Sheikh Ibrahim Makari da fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim G-Fresh tana ci gaba da yamutsa hazo. Duk lokacin da G-Fresh ɗin ya yi wa Sheikh Makari tambaya a gurin gabatar da karatunsa cewa shin ya kamata su dinga yin bidiyo tare da iyalansu, wato tare da matansu, inda Sheikh Makari a nan take ya ba wa G-Fresh ɗin amsa.
A malam.
Maganar na da alaƙa da yanayin ga irin iyalinmu, yin bidiyo da iyalinmu, yanayin yin bidiyo da iyalinmu, maybe mu yanayinmu social media ne, ita ce sana'ar mu. To ba matsala ba ne a addinin Musulunci iyalinmu a ce muna fitowa muna bidiyo da su?
Idan ba ka yi abin da addini bai yarda da shi ba, idan abin da ka yi bai saba da addini ba, daga shiganka, daga lafuzanka, maganar da kake yi da shiganta da lafuzanta, babu komai. Idan abin da kuke yi din kuma abin da ya yarda da Allah ne. Shi ba a ce ma mutum a yin kaza ya halatta ko bai halatta ba, ya yayi kaza.
Bayan Sheikh Makari ya ba wa G-Fresh wannan amsa, wani sabon shafi na cece-kuce da hayaniya ya ɓalle, inda mafi akasari masu suka sun fito ne daga ɓangaren Izala, kasancewar Sheikh Makari ɗan Tijjaniya ne. Wasu kuma ba 'yan Izala ba ne, amma dai suna da ra'ayi irin na 'yan Izala, wato dai a ce Salaf, waɗanda su ma ko kaɗan ba sa tare da Sheikh Makari a wannan amsa da ya ba wa G-Fresh.
Wanda in mun kula da G-Fresh a zahiri da gaske masa wannan tambayar, domin umirna an nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Amma sai dai abin takaici yadda Prof ya sa falsafanci da shubha da ya kawo a cikin wannan maganganu, wanda ya ɗau amanar addini ya baka ka ci amanarsa irin wannan. Da haka duk wanda ya san G-Fresh da abin da yake ba buƙatar ya ce wai in abin da zaka yi ya dace da addini ne. Gaba ɗaya shi G-Fresh ɗin ma bai ma san meye musulunci ba, abin da yake yi kai tsaye karo da addinin musulunci ne. A wannan gaba mai haɗari ka buɗe masa ƙofa, wannan buɗe ƙofa ce ta ɓarna. Ina zarfu zaman, ina zarfu makan, ka kalli haliya da muke ciki, ka kalli wa zaka ba fatawa a yayin da zaka yi wannan fatawa. Wannan ƙofa ce ka buɗe wacce ta ruguza addinin musulunci ce. Haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin miji. Sai ka ji wani jahili ya ce ai matarsa ce, to me dan ya taɓa ta? A'a, in tsakaninsu ne khassa, rayuwa ce wacce take wato ainihin keɓantacciya. To amma in ya fito ɗin nan yayi, annabi ya ce ko labari mutum ya ba da kamar mazunaciya ce ta haɗu da mazunaci ya kwantar da ita akan hanya ya zina da ita, mutane suna kallo. G-Fresh da ya auri mace ya kashe kuɗi dan ya mayar da kuɗi ana bashi tallulluka, yana neman suna, yana ƙara neman followers da matarsa yake talla, yake harkokin iskanci. Yanzu ku duba bidiyon nan da na samu ku fa, shine abubuwan da yake yi. To wanda ko Qur'ani mace take karantarwa kamar yadda shi Prof ya faɗa, malamai ittifaqan su haɗa kan cewa almar'atu kulliha aurat, mace gaba ɗaya ta al'aura ne, muryar ta fitina ne, bai halatta ba. Ko karantarwa suke da da'awa kuskure ne. Shine wani abin da wato raji'i malamai suka tafi akai. Amma yau a ce wannan fasiki, wannan lalatacce jahilin musulmi, ka buɗa masa wannan ƙofa ta wannan ɓarna da yake. Domin me? Akwai amsar da idan ka kalli mutum ka san irin amsar da zaka bashi, domin wato in ka kalli maslaha ka kalli kuma mafsada, ba ɓangare ɗaya ake kalla ba. Wannan ayar ka duba tafsiri ya malamai suke bayani akan ta. Amma yau kawai ka zo ka buɗa masa wannan ƙofa, mutanen da ba san darajar aure ba, wanda suna cin mutuncin sunnar manzon Allah, shi yasa suka fi son malaman bid'a. Kun ce hatta 'yan fim ma, wato ainihin hadisin Sayyidina Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika yake zuwa yake tambayar sa akhbirni an islam, ƙarshe da agama suke cewa to wannan shi ma kamar fim ne. To ba dole kai sun lalike muku ba, su iskanci su barna, ba ku fito gaskiya ku ga musu ba. Amma sai ku tunanin cewa hakan wai shi zai sa wai su shiru. Wallahi wannan ƙofa ce ta barna da shiru kashi yafi ma alkhairi. Ka fito ka ga mutum gaskiya, in zai bi ka ya bi ka, in ba zai bi ka ba kawai shikenan. Amma kuma son neman yadda al'umma, wallahi ka ji tsoron Allah. In mun yi gaba sai ku dawo da mu baya, in mun saƙa ku warware. Wallahi duk inda gari yake akwai 'yan bid'a, gwara 'yan ta'adda a garin wallahi. Wannan fitina ce, sharrun sa yafi sharrin Bello Turji.
To amma dai akwai wasu daga cikin manyan malamai a Najeriya da suka kalli maganar ta wata fuskar, inda suke ganin Sheikh Makari ya ba da wannan amsa ne a cikin zurfin tunani da hikima da kuma hangen nesa.
Kamar da yadda ake son kowane malami ya kasance, ba wai iya karatu kaɗai ba, domin bayan karatu ana buƙatar malami ya kasance mai hikima. Bari ku ji abin da babban malami a Najeriya, Sheikh Nuru Khalid, ya faɗa akan wannan magana.
Wannan satin da topic ɗin da za a yi shine G-Fresh, ko akwai wani G-Fresh? Wai malam makarya ba su fatawa. To yanzu shine ku eh? An fara ko? Yawwa, ni na san za a yi. To bari ku ji abin da ake magana. Yanzu idan mutum ya zo ya ce, malam, zan musulunta, amma da sharaɗi, ina shan giya kuma ba zan daina ba, ina zina kuma ba zan daina ba, in ka yadda zan musulunta, in ba ka ba a fasa musuluncin. To yanzu yaya? Shan giya halal ne? Zina haram ne? Halal ne? Haramun ne ko? To yanzu na bashi lasin ya ci gaba da yi? To ya zan yi? Ya face ya san cewa musulunci ya haramta giya, ya haramta zina, amma shi ba zai iya denawa ba, zai yi zinarsa, ya sha giyarsa, amma zai tsaye da sallah, zai musulunta. To kaga yallaɓe ya fahimci addini, ya ce zan musuluntar da shi, sai in ba shi musuluncin, in ce amma don Allah ya daure, musulunci ba a ganewa sai ana zuwa karatu, ya dinga zuwa karatu. In Allah ya ga dama sai ina wa'azi sai in faɗi shan giya kaza da kaza sai ya daina. Amma in ce ba zai yiwu ya musulunta ba sai ya zama kamar Abubakar ne Siddiq, to ai ni ma ban kai Abubakar ɗin ba tukun. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da ya faru. Duk da ni ba na ji cikakken bayanin abin ba ne, amma ni daga jin magana sai na ɗauke ta a matsayin irin abin da ya shafi malanta ne. Idan mutum ya zo ya ce shi ba zai daina wasan kwaikwayo ba, ba zai daina TikTok ba, ba zai daina kaza da kaza ba, to sai a duba wanne ne babba a ciki, sai a ce to ka je ka yi, amma ka bar wannan. Shi ne aka ce ya je ya yi matuƙar su je su ci gaba da yi matuƙar za su daina tsiraici a ciki. To kaga an raba su da babba kenan. Idan suka ci gaba, wata rana in suka zo sai a ƙara musu, to sai a ce kuma ku daina kaza.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya fusata 'yan siyasar Najeriya akan wasu kalamai da sarkin ya yi. Sanin kowa ne dai cewa cin hanci da rashawa ya zama ruwan dare, ya zama wani abu da Bahaushe ke cewa gama gari a Najeriya. Domin kuwa tun shekara da shekaru ake ta magana akan cewa za a magance shi, amma ina har yanzu ba abin da aka magance, sai ma abin da ya ƙaru. To yanzu dai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya yi wani furici wanda kusan duk 'yan siyasar Najeriya ba su ji daɗinsa ba, inda sarkin ya ce abin da ya sa har yanzu aka kasa magance matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya shi ne saboda rashin tarbiyya tun daga tushe, musamman ma a gurin 'yan siyasar Najeriya da sauran masu madafan iko. Wato waɗanda ya kamata a ce su ne za su magance cin hancin, amma kuma su ake zargi da cin hancin. A wata hira da Sarkin Kanan ya yi a Channels TV a ranar Larabar da ta gabata, sarkin ya ce yawancin masu mukaman gwamnati a Najeriya suna hawa kan kujerunsu ne ba saboda ƙwarewa ko kuma kishin ƙasa ba, suna hawa kujerunsu ne kawai don manufar kansu da buƙatun kansu. Sarkin na Kano ya ce yawancin masu mukaman gwamnati a yanzu marasa tarbiyya ne, kuma suna yin mulkinsu ne har su gama su sauka ba tare da sun bar wani abu da za su yi alfahari da shi ba. Inda wannan furci na Sarkin Kano, 'yan siyasa a Najeriya ba su ji daɗinsa ba. Sarkin na Kano Sanusi Lamiɗo na biyu ya ƙara da cewa wannan matsala ta cin hanci da rashawa ba ta tsaya iyakan shugabanni ko kuma 'yan siyasa kaɗai ba, hatta sarakuna da malamai masu jan ragamar rayuwar al'umma Kusan duk sun faɗa wannan mummunar harka ta cin hanci da rashawa wadda ta addabi Najeriya ta yi wa ƙasar ɗaurin daimar minti.